بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna godiya ga Allah wadda da rahmarsa da falalansa ya raya mu zuwa wannan rana ta Juma'a. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓa mana ibadarmu. Wannan huɗuba tamu an sha tunatar da mu game da ita, ita ce ‘yan uwantaka ta Musulunci. Sai ga kaman malaman da ake jawo ayoyin da mu masu sauraron kila kaman ba mu saurara da kyau, ko kuma ba ma fahimta, ko kuma a'a, muna karantawa, ana mana wa'azi, muna saurare, amma kuma muna bin abin da rayukanmu ne ke so, ba wai aiki da ayoyin ko hadisan na fiyayyen halitta Annabi Muhammad ba, sallallahu alaihi wasallam. Kaga musulmi na yi, mumini mai da'awan imani, sai ka ce ba shi ba ne. Ina ayoyin, ina hadisan? Da farko godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna roƙon gafaransa, kuma muna neman shiryarsa, muna tuba zuwa gare shi, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu, ya tsare mu daga fisgan shaitanu, ya tsare mu daga miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryatar, to wannan shine shiryayye, duk kuma wanda Allah ya ɓatar, to wannan ɓatacce ne. Da haka ba za ka samu wani majibincin al'amari wanda zai shiryar da shi ba. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bayi da abokin tarayya. Ya sanya ‘yan uwantaka wata alama ne daga cikin alamomi na ahlul Islam. Kaga ashe da zaran ba wannan alama, to akwai question mark, ma'ana akwai alaman tambaya: ina Islama ɗin, ina imani ɗin? Kuma lazimi ne daga cikin lawazimu sihhatul iman, wajibi ne daga cikin ingancin imani a samu akwai al'uhuwa islamiyya. Wajibi ne, ba wa ganin dama ba ne, kuma shi ne matafiya wanda bayan Allah suka tafi. Suwaye bayan Allah ake nufi? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa shine suka tafi a kai. Bayan da can suna rarrabe, sai aka waye gari sun zama a guda, abu guda ɗaya, kamar gini wanda yake mafi ƙarfi. Me ya kawo wannan? Ukuwa islamiyya, ‘yan uwantaka na Musulunci. To amma ‘yan uwa, yanzu haka muke? Ya zama wajibi ne mu ma kanmu tambaya, ko dai mu ba da ansa ko kuma mu shiru. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa ne, kuma zaɓaɓɓe daga cikin halittarsa. Ya sanya ‘yan uwantaka tsakanin masu imani, muminai kenan, kuma ya sanya ma'ana haɗuwa ko ƙoƙarin haɗawa tsakanin zukatansu, domin don haɗa jikina da naka, gani ga ka muna magana, amma in zuciyar ba ta haɗu ba, to har yanzu akwai sauran magana. Allah Ta'ala ya haɗa zukatansu bayan da can suna rarrabe, ya sa suka waye gari cikin wadata da buwaya bayan da can suna cikin ƙasƙanci. Me ya jawo musu wannan? Ukuwa islamiyya. Ba wancan na kallon wancan yana kwata, wancan na jin haushin wancan, wancan na kaza, wancan na hararan wancan, wancan ya ga wani da ɗa'u baya son ya samu, ga nan abubuwa ne. To wannan shine al-islam wal iman. Ko kuma wani ya ɓata min rai, to dai ya ɓata maka rai sai me?
Ko kuma wani ina nan ina bibiyar shi, ina yi kuskure, ni kuskuren shi nake biya ba daidan shi ba. Kuma kullum na Adamu, amma an manta da wannan khata'un. Sai ga ina ne yayi kuskure, ni kuma in maza in riƙa ce ai bai daidai ba. In kuma da ya daidan, ma'ana ba ruwana da shi, kila ma kushe wurin zai yi. Wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabbansa da iyalan gidansa da sahabbansa masu tsarki da waɗanda suka bi su da kyautatawa, almuhajirina wal ansar, mutanen hijira da kuma mutanen Madina, da waɗanda suka yi masu biyayya da waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar kiyama. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku ‘yan uwa musulmi, ku yi ma Allah da manzansa da'a in kun kasance sharaɗi masu imani ne, in imanin na gaskiya ne, ba jabun imani ba. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da yake shine na farko-farko mai girma wanda aka tabbatar da ginshiki na wannan addini wanda ya karkata daga barin shirka, shine mabda'ul ikhwa, ‘yan uwantaka. Shi yasa har muka zo muka samu addinin kamar yadda yake nan. Duk kuma mai kaiwa da komowa zai kaiwa da komowa ya bashi. Hawa ya tuna man ana cewa an buɗe Ka'aba, magajin garin London ya shiga ya musulunta. To waɗannan da suka gina irin wannan addinin ba da irin halayenmu da ɗabi'unmu, ya zama wajibi mu canza mu kwaikwaye su. Da haka ku kasance kawo mutanen ƙwarai, kamar yadda wani bawa Allah yake cewa, ko da ma'ana ku koyi da mutanen ƙwarai ko da ba ku zama irinsu ba. Abin sani kawai, muminai ‘yan uwan juna ne. Lalle ‘yan uwantaka na imani tana haɗa tsakanin musulmi tare da nisantan wuraren da suke, yana wannan bangon duniyan kana wancan ɓangaren, tare da nisan gidajensu da saɓawa inda suke zazzaune da garuruwansu. ‘Yan uwa ce wanda aƙida da imani ta haɗa su. In ya sa wani mummuna abu ya sa bai kaji kai kaman kai ya sama, kaman kai tsuntsu inda kana da fuffuke, ya za ka je a kare masu wannan bala'in? In kuma wani alkhairi ne, ka ji kana jin daɗi, ina ma da hanyar da za ka ƙara. To haka muke, ya zama wajibi mu tambayi kawunanmu. To ƙa'idanta shine addini tsaftatacce, imani tsaftatacce wanda ake bautata ma Allah Maɗaukakin Sarki da shi. Wannan shine sirrin ƙarfin musulmi wanda suka ci galaba a cikin 'yan shekaru 23 suka rinjayi duniya baki ɗaya. Kuma wannan shine dalilin samuwarsu na haɗuwan kansu da zukatansu, suka zama kamar gini guda ɗaya wanda za a kwaɓa kankare ya haɗe ya manne. Imam Bukhari ya ruwaito cikin da Muslim cikin littattafansu ingantattu, ruwayan Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mumini ga mumini ɗan uwansa sashinsa yana ƙara ma sashi ƙarfi. Inda da gaske ne imanin, hatta 'yan siyasan nan da muke ciki ake ta wannan gwagwarmayan, kowa yana so, to amma sai mu zo mu baje gaskiya, a yi ta ɓaro-ɓaro. In kai ka samu, fa ni'ima, an imanin nawa da gaskiya ne. In wance ya samu, in sallama. In Allah ake so, ana son kuma al'umma. Amma wannan ishara ne, wannan ƙarya ne kawai. Kowa yana yi ne don mene? Don kanshi, ba don ya taimaki addinin Allah ba, ba don kuma ya taimaki al'umma ba. Sai dai ba a cewa duka, har kiyama ta tsaya ba za a rasa na Allah ba. Akwai wanda manufarsu kenan, akwai su bayan Allah. Manzon Allah sai ya gwama tsakanin ‘yan yatsunsa, Ma'ana ya shigar da wasu cikin wasu, yana siffanta muminai yadda suke. Hadisin Nu'man dan Bashir, Allah ya kara masa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin muminai wajen soyayyan junansu da jin kan junansu da tausayin junansu kamar misalin jiki guda ɗaya ne. Da zarar ‘yar yatsa ɗaya ta samu matsala, to dukkan jiki zai ɗime da masassara, ka ji ko ina abin nan da zazzaɓi ya ɗumauce. Ya ku taron ‘yan uwa, lalle ‘yan uwantaka na musulunci shine faruhi na imani. Kai kada da an kai mumini ne, amma kuma ina ba ukuwa islamiyya. Da zaran ɗan uwan shi ka gan shi, in wani ma alkhairi ya samu, to kana nan zaka kwana ne cikin damuwa, ba ka son ka gan shi cikin walwala, ba ka son ya samu, ba ka son kaza, gashi nan dai. Ko ka kosa, kamar yadda bayani ya gabata, ka ga ina ne matsalar shi, ka je ka yada ko ka tona mashi asiri. Shine ruhi na imani mai ƙarfi wanda take samar da al'umma guda ɗaya. ‘Yan uwantaka a tarihinmu na musulunci misali ne mai girma. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ‘yan uwantaka tsakanin muminai, shine sahabbansa, tsakanin almuhajirin wal ansar sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya kasance mutumin Madina shine al'ansari, ma'ana zai tafi da almuhajiri ya bijiro masa zuwa gidansa, ya bijiro masa abin da yake da shi, ya ce ka zo mu raba. To haka muke, ba ko da ba za mu iya ba kwatankwaci, in kana iya, Allah ya hore maka abin da za ka taimaki wani, ka taimaki ba wani, ba kana jin ƙyashin ba ma naka ba, wani ne ya bashi, amma kana nan zuciyanka na kwata. To ina imanin? Su raba, shin dukiya ne ko wani kaya ne, ya ce su tarayya, in wadata ne, shi ma muhajiri da yake cikin tsanani ya koma cikin walwala. Da haka ina ‘yan uwantaka a addinin Allah bayan irin wannan ‘yan uwantaka? Allah ta'ala sai da ya yabi mutanen Madina irin wannan imani da ‘yan uwantaka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa suka yi aiki da shi. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imani min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ta'ala sai da ya yabe su, yana ya isa ya ku bayan Allah, kasancewan mu ko da yaushe gaba da juna da ƙaurace ma juna, ya zan wajibi mai taka tsantsan kada shaiɗan ya ci nasara a kanmu, yadda zai iya ruruta wutan fitina a tsakaninmu. Ya zan wajibi mu yi sulhu, ya kuma abota gaba da juna, ya ku waɗanda kuka yanke ma juna, ku sadar da juna. Lalle shi'umci na gaba da yanke ma juna al'amari ne babba, duniyan wa ukhra, duniya da lahira. Ba ku ji inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya halatta ga wani musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3 ba, su haɗu, wannan ya kau da kai, wannan ya kace ai ba ruwana da shi, ai daga nan har duniya ta naɗe ba ni ba shi. Wance ya kau da kai, wanda ya kau da kai. Manzo Allah ya ce wanda ya fi alheri in ya kau da kai ka ce wani assalamu alaikum, kai mai sallama. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin, hadisin Abi Ayyub al-Ansari. Wannan hadisin na Abi Ayyub al-Ansari ne. Allah ta'ala yana cewa innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Ku gyara tsakanin ƴan uwantakanku, ku yi sulhu, ku ji tsoron Allah, ko Allah Maɗaukakin sarki ma'ana ya ji kanku, ko Allah ya ji kanku. Bayan haka, ya ku ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu sani yana daga cikin Abin da ke lizimta jin tsoron Allah shine tsayuwa da haƙƙin ‘yan uwantaka, kuma ‘yan uwantakan nan fillahi, ba don wancan yana da wani abu ba. Akwai ‘yan uwantaka na ga wancan yana da ɗan wani ƙumban susa, na ga yana da wani ƙumban susa, don haka bari in ‘yan uwantaka da shi, in lizimce shi. Amma ga wani ƙila ma yana zuwa wurinka, amma saboda bai da kokobo, to wannan shi ba abokin ukuwa ba ne, saboda ƙila bai da abin duniya. Ku wajabta mu kawunanku a bisa ku yi soyayya, ku so ‘yan uwanku, ku yi soyayya ga ‘yan uwanku musulmi abin da kuke so ma kawunanku na alkhairi. In ba ka son sharri, ka ƙi sharri ya samu wani ɗan uwanka. In kana son ma kanka alkhairi, ka yi fatan alkhairi ya samu ɗan uwanka. Imamu Yahya Razi ya ce, ya kasance mafi ƙarancin abin da musulmi zai zama ya rabauta daga gare ka, ɗan uwanka musulmi, abubuwa guda uku. In baka amfanar da shi ba, to kar ka cutar da shi. In baka sanya shi farin ciki ba, to kar ka kuskura ka sanya shi baƙin ciki. In baka yabe shi ba, kar ka zarge shi. To ashe ka ga da an zauna lafiya. To wani tara kana nan kana bibiyar shi ne, ina yi matsala, ina yi kaza, ina. Ku sani, Allah ta'ala ya ji kanku. Lalle taɓar da ɗan uwa musulmi al'amari ne mai girma. Wannan shi yake kawo igiya mai ƙarfi ta ‘yan uwantaka, da zaran ta tsinke, to sai ƙasƙanci ta dawo ta lulluɓe ‘yan uwa musulmi da wulaƙanci, sai ba duka za ta game, sai ga musulmi sun shiga cikin ƙasƙanci. Ba a taɓa samun lokacin da musulmai suka wulaƙanta ba sai dai lokacin da ‘yan uwantaka na musulunci ya rauni a tsakaninsu. Aka wayi gari ɗan uwa musulmi ga ɗan uwansa musulmi, ko mumini ga ɗan uwansa mumini, yana masa shigan burtu, ya zai yi ya cutar da shi. Bayan a wannan lokacin kuwa maƙiya Allah suna nan suna haɗa ƙarfi da ƙarfe, shine suna mene? Suna haɗa ƙarfi da ƙarfe. Shine don haka Allah ta'ala yake gaya mana, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, waɗanda suka kafirta sashin su masoya sashi ne. Illa taf'aluhu, in ku ba ku aikata kamar yadda suka aikata nan ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, to barna da fasadi zai kasance a bayan ƙasa. Ya kuma abota komawa zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu nisanci cutan nan na gaba da ƙiyayya da juya ma juna baya, mu kwarare zuwa mene? Ya zuwa darul muhabba wa salamatu wa ta'awun, ya zuwa san junanmu da ne ƙoƙarin zaman lafiya da taimakon juna da ‘yan uwantaka. To za mu samu Allah ta'ala kuma ya haɗa mana, ko in ce ya haɗa mu da abin da muke so, ya biya mana buƙatuwa, sannan ya sa mu a kan hanya ta shiriya da alkhairi duniya da lahira. Allah ta'ala ya mana muwafaka.